Sidra Coin, Sidra Bank, Muhammad Hassan Al-Jafari. Wane ne Muhammad Hassan Al-Jafari? Muhammad Hassan Al-Jafari wato ɗan asalin Qatar ne, sananne ne a matsayin mai ƙirƙira a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya rubuta fiye da littattafai 68 kuma ya shahara a matsayin mai ba da horo kan kasuwanci da rayuwa. Sidra Bank ƙarƙashin jagorancin Al-Jafari ya zama dandali na kuɗi mai amfani da tsarin DeFi, wato Decentralized Finance, wanda ya haɗa ƙa'idodin shari'ar Musulunci. Manufar Sidra Bank ita ce samar da ayyukan kuɗi da suka yi daidai da shari'ar Musulunci tare da haɓaka al'umma mai adalci da haɗin kai. Al-Jafari ya kafa Sidra Bank tare da ƙungiyar ƙwararrun masu fasaha, wato masu fasahar kuɗi da shari'ar Musulunci, don samar da ayyuka kamar wallet ɗin digital, hanyoyin biyan kuɗi da sauran mafita na DeFi, wato Decentralized Finance, da suka yi daidai da shari'ar Musulunci. Domin ƙarin bayani game da Muhammad Al-Jafari da kuma coin da ya ƙirƙira, za ka iya ziyartar social handle ɗinsu na X ko kuma YouTube. Ku yi sharing domin sauran mutane su amfana, ku yi liking, ku yi comment domin ci gaba da samun sabbin videos idan mun ɗora.